To jama'a, barka da warhaka daga nan BBC London. Sabon sarkin Birtaniya Charles na uku ya yi jawabinsa na farko ga al'ummar ƙasar a matsayinsa na sarki bayan rasuwar mahaifiyarsa Sarauniya Elizabeth ta biyu. Sarki Charles ya sha alwashin bin sahun mahaifiyar tasa wajen bauta wa jama'a.
As the Queen herself did with such unswerving devotion.
Kamar yadda ita kanta sarauniya ta yi tare da sadaukarwa ba tare da gajiyawa ba, ni ma a yanzu na ɗaukar wa kaina alkawari a duk tsawon sauran lokacin da Allah ya bani, zan riƙe tafarkin tsarin mulki a matsayin jagoran ƙasarmu.
To tun farko a yau ɗin ɗimbin jama'a ne suka tarbi Sarki Charles a gaban fadar Buckingham da ke nan London. Ya kwashe mintuna 15 yana gaisawa da mutanen da suka taru don karrama marigayiya Sarauniya Elizabeth. Wasunsu sun riƙa waƙa "Allah ya ja zamanin sarki." Daga nan kuma Sarki Charles ɗin ya yi gana wasu ta farko da sabo Firaministan Birtaniya Liz Truss. To a faɗin Birtaniya kuma an gudanar da sabgogi iri-iri da suka hada da harbin bindiga na karramawa. An yi harbin hasso 96, wato yawan shekarun marigayiyar. A coci-coci kuma an riƙa kaɗa ƙararrawa don jimamin mutuwar Sarauniya Elizabeth ta biyun. To yanzu dai an shiga wani sabon babi ne a sarautar Birtaniyar, inda Sarki Charles na uku ya maye gurbin mahaifiyar tasa. To ko yaya salon sarautarsa zai kasance? Ga Imam Sali da ƙarin bayani akan rayuwar tsohon yariman Wales ɗin da kuma halayensa.
A daidai shekarun da yawancin maza suke yin ritaya, shi a daidai lokacin ne ya hakimce a kan karagar sarauta da ya kwashe dukkan tsawon rayuwarsa yana shirya mata. Da aka haife shi a 1948, ƙasar tana kan farfadowa daga yaƙi. Gidan sarautar yana kan ganiyarsa ta martaba da mutuntawa matuƙa gaya. Yana ɗan shekara 4 a duniya aka yi wa mahaifiyarsa sarauta. Idan aka yi la'akari da shekarunsa, ya yi ƙanƙanta da yawa ya iya fahimtar me wannan sarauta take nufi ga rayuwarsa ta nan gaba. Wani ci gaban kuma ya zo ne a 1969, a lokacin da wannan biki ya zama masomin rayuwarsa ta yi wa jama'a aiki a matsayinsa na Yariman Wales. Ya shiga dakarun sojin sama na gidan sarauta, inda ya koyi tuƙin jirgin sama, kuma kamar yadda yake al'adar gidan sarautar, ya yi aiki a dakarun sojin ruwa na gidan sarauta. A ƙarshe ya zama kwamanda na farauta a gabar teku HMS Bronington. Hankula har ila yau suna karkata ga buƙatar ci gaba da turbar ta gidan sarauta. Matashi da ya cancanci yarima yana da nasaba da mata daban-daban a kafofin labaru, sai dai biyu daga cikinsu ne suka yi zarra. A shekarar 1970 ne ya haɗu da Camilla Shand da ake iya gani a nan, shekararsa 22 kawai a lokacin. Ya ƙi yarda sai Camilla ta auri wani bardan yaƙi Andrew Parker Bowles. A wajen duniya da ke kallo suna yi wa auren Charles da mace Diana Spencer a 1981 kallon aure na ban al'ajabi. Duk da sun haifi 'ya'ya biyu, William da Harry, auren ya mutu a 1992. Jama'a sun fi nuna tausayinsu ga Diana, inda suke yi wa Charles kallon maƙetaci. Idan an ajiye rayuwarsa da iyalinsa gefe guda, Charles mutum ne da ya ƙosa ya ba da gudunmawa mai ma'ana ga rayuwar Burtaniya. Ya kafa gidauniyar Yarima domin taimakawa matasa da suka fito daga gidajen talakawa marasa galihu. Kuma ya zama ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fice wajen nuna damuwarsa akan taɓarɓarewar yanayi da muhalli da haɗarin da ke tattare da ɗumamar yanayi.
The ozone layer is only one.
Ɗumamar yanayi batu ne guda ɗaya na muhalli cikin batutuwa masu yawan gaske. Tekuna komawa lambatu ba ƙaƙƙautawa. Mun mayar da guba aba mai ƙarfin gaske, mun rasa inda za mu sa ta. Dazuzzuka na ruwan sama sun zama hamada.
Yana cikin waɗanda suka soma batun noma ta amfani da takin gida tun da daɗewa kafin batun ya zama ruwan dare. A wasu lokuta kai ɗaukin da yake yi musamman akan zaɓin magunguna da tsarin gine-gine na zamani yana ɓata wa gwamnatoci rai, sai dai ya ƙi ya tuba. Magoya bayansa suna tsoron a yanzun da ya zama sarki ana iya taka masa birki.
Akan yadda yake yin magana da nuna tausayinsa akan batutuwa masu tayar da jijiyoyin wuya. Har ila yau akwai damuwa a game da matsayinsa na gwamnan koli na cocin Ingila. Sha'awar da Yarima yake da ita ga batutuwa na ibada ta sa shi yana maganar cewa shi ne wanda nan gaba zai kare imani maimakon mai kare imanin a yanzu. A ƙarshe ya auri Camilla a 2005, ita ce matar da Charles ya so da daɗewa. Bayan shekaru masu yawa, sabon sarkin ya hau karagar mulki, saboda haka ake ganin ba zai daɗe yana mulki ba. A ƙarshe dai za a auna nasarar mulkin sabon sarkin ne ta la'akari da tsayuwar mulukiyar a lokacin da za a miƙa wanda zai gaje shi.
To yanzu haka kuma muna tare kai tsaye da Ibrahim Mijinyawa daga fadar Buckingham Palace da ke nan London, inda jama'a ke ci gaba da zuwa don yin ta'aziyya. To Ibrahim, ya yanayin wurin yake ne?
To Aishatu, tun da sanyin safiyar yau, ko kuma in ce miki tun ajiya, bayan an sanar da mutuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu, dubban mutane suke ta kurara nan bayana fadar Vatican, fadar wato Buckingham Palace, inda suke zuwa suna ajiye furanni da kuma katuna da kuma kendira domin nuna alhininsu ga mutuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu. Lokacin da na zo da rana a nan wajen cike yake da dubban mutane, amma yanzu saboda dare ne kamar mutanen sun ɗan ragu. To ɗazu da rana ne, kamar yadda dai kika yi bayani, shi wato sabon sarki, Sarki Charles, da shi da matarsa Camilla suka zo suka tadda waɗannan dubban mutane da ke nan wato fadar Buckingham. Ya samu ya gaggaisa da su, har wasu ma suka ɗan sumbace shi. Sannan kuma haka ya nuna musu jin daɗinsa saboda irin kulawar da suke nuna musu a wannan mawuyacin lokaci. Bayan ganawarsa da wato masu makoki a nan, an ce kuma ya gana da sabuwar Prime Minister Birtaniya, wanda wannan ganawa kuma tana da matuƙar muhimmancin gaske a tarihin Birtaniya, saboda ita ce ganawar Prime Minister da kuma shi wannan sabon sarki a karan farko. Kuma wannan makon ma da ake ciki mako ne mai cike da tarihi a Birtaniya, saboda mako ne da aka samu sabuwar Prime Minister, kuma mako ne da aka sami wato sabon sarki. To a wannan gaba an gudanar da kuma addu'o'i a ɗazu da rana a wani babban coci da ke nan tsakiyar birnin London, kuma sarki shi ma ya gudanar da jawabi wani mai sosarai kamar yadda kika faɗa tun farkon shirin. A gobe ne kuma ake sa ran wato za a ayyana shi a matsayin sarki a wani babban coci da a nan wato tsakiyar birnin London. Ita gawar sarauniya ana tunanin nan da 'yan kwanaki 10 zuwa 11 za a kawo gawar sarauniya a nan London. Daga baya watakila tsakanin watakila kama daga ranar Litinin za a ji sanarwa da za ta fito daga fadar Buckingham, ko kuma gwamnati za su ba da sanarwar yaushe ne za a yi wannan jana'iza. Ana sa ran idan an kawo ta, ita ma za a ba wa dubban wato mutane damar su gana da ita, sannan su mata addu'o'i na ƙarshe. Aishatu.
To Ibrahim Mijin Yawa daga fadar Buckingham Palace a London, mun gode. To ana ci gaba da mai da martani a faɗin duniya bayan mutuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu ɗin. Ga ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya da BBC ta tuntuɓa.
So gaskiya mun ji raɗaɗin wannan rasuwa na wannan baiwa Allah Queen Elizabeth, a matsayin ita ce maman wannan ƙasan, saboda su suka mulki ƙasan nan. So definitely kaman tamu ce ta rasu. Shi yasa Allah ya jikanta, Allah ya rahamshe ta, Allah ya tausaya mata kuma.
Eh, sunana Musa. Allah ya jikanta, Allah ya sa ta huta, kuma su suka rene mu. Kuma ni a Kano nake. Hakika a Najeriya duk wanda ke Kano ya fi kowa sanin wannan din. Domin ta kyautata mana sarkinmu, ta riƙe hannu biyu.
Gaskiya mun yi rashi sosai da wannan matan Elizabeth. Gaskiya mun yi rashi, ba mu ji daɗi ba saboda ƙoƙarinta. Gaskiya ta yi ƙoƙari sosai. Gaskiya rasuwanta mun yi baƙin ciki sosai. Dai Allah jikanta, Allah ya mata gafara, Allah ya ramshe ta.
Su suka rene mu, muna baƙin ciki da wannan rashi. Mu ma mun san za mu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya yafe mana, Allah ya mata gafara, Allah ba da haƙurin.
To ƙarshen shirin kenan, Allah ba mu alheri daga nan London.